Na Télé Sahel kenan ya so mu gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Lahadi. Yau muna ranar 4 ga watan Janairu na sabuwar shekara ta miladiya, shekara ta 2026 kenan, wacce ta yi daidai da ranar 15 ga watan Rajab. A hali yanzu muna cikin daren Litinin 16 ga wannan wata, hijira tana da shekaru 1447. Masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai. Mu soma labaran da wannan taro da aka yi na wani gagarumin wa'azi na ƙungiyoyin addinin Musulunci na ɗiya mata da ke nan Nijar. Haɗin gwiwar ƙungiyoyin mai suna Fofin sun kira wannan taron wa'azi ne a can komini ta biyar da take nan babban birnin Yamai a bayan ruwa, domin faɗakar da ɗiya mata akan muhimmancin tauhidi, kaɗaita Allah a cikin ibada da kuma yin addu'o'i zuwa ga wato ƙasar mu Nijar, domin Allah maɗaukakin sarki ya ba ƙasar mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Bugu da ƙari, waɗannan matan sun yi amfani da wannan dama inda suka ba da wato kyautar jini zuwa ga asibitoci na nan babban birnin Yamai. Ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci wannan taron ta nuna mana farin cikinta ganin irin yadda ɗiya mata ke nuna ƙwazo a cikin sha'anin addini da kuma ginin ƙasa, tana mai cewa.
Ana Malama Aisha Lamurde. Mun zo ruwan ga babban taro da aka kayyada na Musulunci, na tauhidi, kaɗai da Allah da shirka, haramta abun da Allah ya haramta. Kuma muna roƙon wanga addu'o'in da muke a cikin ƙasar mu Nijar, Allah kama ma danginmu, Allah kama ma 'yan uwanmu da mugayen mutane masu hana mu sukuni, masu hana mu mu yawo, masu hana kowa garajin su. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka kiyaye muna, ka kare mu, ka kare ƙasar mu Nijar da shugabanninmu da kowa da kowa.
A wani labarin shi kuma, a unguwar Lazare a makarantar nan mai suna Arrayyan an gudanar da wani babban taro shi ma na wa'azi da kuma walima domin yaye ɗalibai na ita wannan makaranta ta Arrayyan waɗanda suka kawo wato ƙarshen karatunsu na neman ilimi na addinin Musulunci da kuma hardar Ƙur'ani da sauran littattafai dai daban-daban, kamar yadda za ku ji ta bakin abokin aikinmu Abdurrahman Sidi da halarci wannan babban biki.
إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
Domin cimma gurin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, na wayar da kan al'umma kan mahimmancin tsaron ƙasa da zaman lahiya da ba da haɗin kai zuwa ga dukkanin al'umma na gabas da na yamma. Wannan na daga cikin babban shirin da ya sa malamai magadan annabawa ke ci gaba da wayar da kan al'umma kan mahimmancin zaman lahiya. Wannan ma na daga cikin babban tsarin wannan makaranta ta Alrayyan. Yayin wannan babban hafla da aka shirya zuwa ga ɗalibai 36 da suka yi sauka ta Alkur'ani mai girma, maza da mata. Makarantar ta Arrayyan ta yi amfani da wannan dama domin kira zuwa ga dukkanin al'umma na wannan ƙasa ta mu ta Nijar, musamman ma matasa, da su ƙoƙarin ganin cewa sun kasance matasa na gari masu cisin zuci da za su kawo ci gaba mai ɗorewa a cikin ƙasar su. A kamar yadda Sheikh Hassan Khalid, shugaban ƙungiyar Alkitabu Sunna, ya bayyana cewa.
Wannan karatun Alkur'ani, ko mu ce wannan hafla da muka halarci a wurinsa, mahimmancinsa shine al'umma ce ake yi ma tarbiyya tun suna ƙanana domin a shirya ma Allah maɗaukakin sarki mabiya. Ummar da ake karantar da yaransa ƙanana, maza da mata, to Allah maɗaukakin sarki ba zai hushi ga wannan al'umma ba. To shi sa muka halarci wannan makaranta babba mai suna Rayyan, wanda Muhammadu Ibrahim yake jagoranci. Lalle muna cike da farin ciki ƙwarai game da abin da mun ka gani na dabubun matasa, yara maza da mata, wanda suna tilawa, tilawa mai kyau, karatu mai kwari. Ta wannan shine ci gaban al'umma, domin yanzu Hausa suka ce yara manyan gobe. Yau idan mun ka gusa, su za su dawo.
Tabbas addinin Musulunci addini ne na zaman lahiya wanda ya kawo zaman lahiya kuma ya umurci a gudanar da zaman lahiya. Ta hakan ne za a samu ingantaccen zaman lahiya tsakanin al'ummar musulmi da ma waɗanda ba musulmai ba. Ta bakin Muhammad Ibrahim, shugaba na wannan makaranta ta Arrayyan, ya bayyana cewa alal haƙiƙa za su yi ƙoƙarin ganin cewa sun wayar da kan al'umma, musamman ma yaran matasa da ke karatu na Alkur'ani mai girma, su sa musu son ƙasa a cikin zukatansu.
Za a nuna maka cewa son ƙasarka da son garinka da son gidanka da son jama'arka, tunda duk in ka fahimci menene su jama'a, wani haƙƙi ne suke da a kanka, kai wani wajibi ne ya kamata ka aikata.
To ka gani komi ya ƙare bisa kan cewa son ƙasa. Tunda idan aka ce son ƙasa, ka san menene haƙƙinka, kuma kai ka san menene wajibin da ya kamata kai. Kenan ka gani ba za ka kawo wani abu wanda yake zai ya kawo gurɓacewar zamantakewa ko abin da zai kawo lalacewar ƙasa a cikin wannan kin. Tunda ka san cewa wajibinka shine ka ba da gudunmawa yadda za a samu zaman lahiya mai ɗarmewa tsakaninmu mu musulmi kin, har da ma wanda ba musulmi ba. To kaga duka ƙarƙashin wannan koyarwa ta addinin musulunci, wadda ita kuma ta samo asali ƙarƙashin Alkur'ani da sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. To kaga nan ne za a samu ma'ana rayuwa kyakkyawa ingantatta wadda take ita ce tsaftatta.
Sai dai Abdurrahman Addo, wanda shine mu'assasin wannan makaranta ta Arrayyan, ya yi kira zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki, musamman ma attajirai wanda Allah ya hore ma, da kowanne ya ƙoƙarin ganin cewa ya yi amfani da arzikin da Allah ya hore masa na ganin cewa ya kafa irin waɗannan makarantu a cikin unguwanni, wanda ta hakan ne ma za a samu yara da za su je domin ɗaukar karatunsu na addinin Islama. Makarantun za su taimaka ainin wajen ganin cewa an ƙalubalanci dukkan waɗansu matsaloli da ke da alaƙa da jahilci da ke sa wasu kan gudanar da abun da bai kamata ba a cikin ƙasashensu.
Kuma muna kira ga duk wanda adda hali ya gina makaranta, ya taimaka ma addini, saboda amana ta Allah ya ba mu. Lokaci kaɗan na za mu yi mu wuce. Kina idan mun ka ba da tarbiyya ga yaran da suka taso, su za su riƙa su kama ƙasa ta tashi, zaman lahiya ya bunƙasa cikin ƙasa, saboda ilimi shine hasken rayuwa. Kina abin da ya cancanta dukkan laccizo wanda Allah ya ba iyali, ya sa ɗan shi makaranta ta Islamiyya, ya sa ɗan shi makaranta ta Faransai. Shine ilimi na addini da ilimi na zamani. Shi zai kan ƙasanmu gaba, shi zai sa ƙasanmu ta ci gaba, kuma shi zai sa mu sami zaman lahiya da kwanciyar hankali cikin ƙasanmu.
Wannan haflar da makarantar Arrayyan ta shirya zuwa ga wayannan ɗalibai, ɗaliban maza da mata, 'yan uwa da abokan arzikinsu ba su yi ƙasa a gwiwa ba, sai da suka zo domin taya su murna na yadda Allah ya gwada musu sauke Alkur'ani mai girma. Kowane ɗalibi daga cikinsu maza da mata sun yi karatu na Alkur'ani mai girma domin ganin cewa Allah ya tabbatar da alkhairi a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. An kuma yi addu'a zuwa ga magabata na wannan ƙasa tamu ta Nijar da ma ƙasar Nijar baki ɗaya, domin Allah maɗaukacin sarki ya ƙara tabbatar da aminci da tsaro da ci gaba mai ɗorewa da haɗin kan 'yan ƙasa a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar.
Daga nan Yamai sai mu gangara zuwa jihar Damagaram, inda kamar yadda kuka sani babban mashawarcin nan na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, cewa da mashawarci Muhammadu Sule Ɗanfeti, yana ci gaba da lunka ƙoƙarinsa na kiran malamai domin gudanar da tarurruka na addu'o'i da kuma roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya ba Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali. A wannan karo Sule Ɗanfeti ya kasance ne a masallacin 'yan Maraɗi da ke cikin komin ta ɗaya ta babban birnin Damagaram. Hadiza Yakuba ta aiko mana da wannan rahoto don jin ƙarin bayani.
Kamar yadda ya saba har kullum, a wannan karan ma mashawarci na shugaban ƙasa Alhaji Muhammad Sule Ɗanfeti ya ziyarci masallaci na 'yan Maraɗi da ke unguwar Sabon Gari cikin da'ira ta ɗaya, inda aka shirya karatu da sabka ta Alkur'ani mai girma domin Allah ya kare wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar da kuma shugabanninmu. Mahalarta taron, musamman ma malamai da limammai, sun yi amfani da wannan dama na yin waiwaye adon tahiya kan mahimmancin addu'a, kahin daga bisani su jinjina ma mashawarci na shugaban ƙasa da ita kanta wannan gwamnati a ƙarƙashin inuwar shugaban ƙasa Général d'Armée Abdurrahman Tchiani da Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine.
A shekaran jiya an yi wani zama na musamman wanda dama kuma aikin shi ne, an naɗa shi akan shugaba na masu addu'a, mai kula da addu'a, jagoranci addu'a na ƙasa ma gaba ɗaya ne. Mun sani babu mai wayo da dubara a duniya kamar wanda ya riƙe addu'a. To wannan conseiller na shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu, insha Allah a yadda muke ganin ƙoƙarin shi da kuma yadda yake yana, yan uwa, insha Allah a kan wannan ne. Bayan an yi wannan kuma ya ziyarto mu, ya fara ziyartarwa domin a yi addu'a. Addu'a kuma menene? Ƙasa ta zamana lahiya, a samu ci gaba, shugabannin mu Allah zamanar da su lahiya, sannan kuma Allah ya mu buɗi na alheri da arziki, ya kare ƙasar mu. Yi ma shugabanni da ƙasa addu'a wani tsari ne wanda yana daga cikin imani, li anna hubbul watan min al iman. San ƙasar kanshi imani ne, yan uwa. Insha Allah sai mu dage mu yi ta addu'o'i kamar Sai dai ci gaba da uzurin Allah insha Allah.
Daga nashi waje, mashawarci na musamman na shugaban ƙasa Mohamed Sule Ɗanfeti ya kai godiyar shi ga mahalarta wannan taron da sunan magabata na wannan ƙasa tamu.
Muna yi ma Allah subhanahu wata'ala godiya da ya kawo mu wannan babban masallaci na 'yan Maraɗi wanda yake cikin tsakiyar Sabon Gari. Masallaci ne wanda yake da albarka. Masallaci ne wanda mu ma mun yi karatu a cikin shi ƙwarai. To muna yi ma wanda ya gina wannan masallaci, Ubangiji Allah mishi albarka. Allah Ubangiji ya gafarta mishi, Allah sa ya huta. Babban burinmu na zawa wannan babban masallaci na Sabon Gari na 'yan Maraɗi, mun zo ne mu ci gaba da dukkanin irin ƙoƙari da ake da addu'o'i da ake a nan. Masallaci ne wanda yake da albarka. Masallaci ne wanda mu ma mun yi karatu a cikin shi ƙwarai. Kuma duka cikin wannan masallaci akwai manyan mutane wanda alhamdulillah za a ce a yanzu an gode ma Allah, masu faɗa a ne a ciki. To muna yi ma wanda ya gina wannan masallaci, Ubangiji Allah mishi albarka. Allah Ubangiji ya gafarta mishi, Allah sa ya huta. Muhammad Lamin Zan, Prime Minister, Allah ka bashi nasara cikin rayuwar shi. Tare jan hankula bisa kan ƙoƙari da duka al'umma suke, mu godiya ce kawai gare mu zuwa gare ku. Uwaye mu malamai da kakanninmu, Allah ya muku albarka. A shekaran shi Allah ya sa mun buɗe ƙungiya wadda ƙungiyar nan ita ce muke so ya zamanto mu ba uwaye mu daraja. Ita ƙarshen wannan ƙungiya da aka yi, ƙarshen karatun Alkur'ani ne zalla da addu'o'i na ƙasa, ba wani aƙida bace a ciki illa wannan abin da muka yi. Saboda mu taimaki ƙasar mu, mu taimaki kanmu, mu taimaki shugaban ƙasa. Ita ƙasa sai da jagora. Kenan wannan jagoran shine ake cewa a riƙa addu'a, a riƙa ma shugabanni addu'a. Kenan wannan abu mu shugaban ƙasa General Darme Abdurrahman Tchiani muna yi mishi addu'a, ya Allah Ubangiji, duk inda yake Allah ka kare shi. Ƙasar mu ka taimaki jami'an tsaron mu akan makiyan mu. Ubangiji ka kare mu, ka sabko mana samun arziki mai albarka.
A ƙarshe an yi addu'a na ƙasarmu ta zamna lahiya, ya ƙara sabko lahiya da kwanciyar hankali da haɗin kai da sabon arziki a wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar.
Muna a Damagaram ɗin dai har wa yau domin sanar da ku cewa jami'an duwan na garin Magarya sun yi wani ƙoƙari inda suka cafke waɗansu ɓata gari da suka yi wato fasa kwabri na waɗansu miyagun kayayyaki haramtattu da dokar Nijar ta hana a shigo da su. Kayayyaki ne waɗanda ake iya amfani da su wajen ƙera bama-bamai da sauran nakiyoyi da ke iya hallaka ɗan adam. Abokiyar aikinmu Ya Atu Muhammadu tare da Lawali Usaini sun haɗa mana rahoto akan wannan bajinta da su waɗannan ma'aikatan duwan ɗin suka yi kamar haka.
Wata ƙara samun nasara ce daga jami'an tsaronmu na duwan ta departama na Magarya. Kayayyaki da aka sa hannu a kansu sun kasance daga cikin kayayyakin da dokar ƙasa ta hana shigowa da su. A cewar Kumandan Abdullahi Muhammad, shugaban ma'aikatar duwan ta Magarya, ya yi ƙarin bayani na cewa a ranar 30 ga watan Disamba na wannan shekara sun kama kayayyaki da ƙasa ta hana shigowa da su. Sandar nakiya 7,718, sannan da naɗi na igiyar tada nakiya metar 250, sannan da abin tada nakiya 920 wanda suka kama a cikin motar nan. Galaba ta biyu ita ce ta buhu biyu mai kumshe da zaren tada nakiya 3,000. Da jin wannan labari ne shugaban gundumar Magarya Lamfoyan Fabu Muhammadu da ke tare da rakiyar cikakken hukuma na garin Magarya Malam Abdurrahman Sani da sarkin Daura na Magarya Ibrahim Haruna da sauran jagororin jami'an tsaro na Magarya sun kasance a biro na duwan domin jinjina musu da sunan magabatan ƙasa na wannan sabuwar tahiya ta wannan ƙasa da ake ce ma refondation. Shugaban gunduma ta Magarya ya bayyana cewa mun zo da sunan magabatan ƙasa domin jinjina muku da baku ƙarfin gwiwa game da wannan babbar nasara da kuka yi ta kama waɗannan kayayyakin. Muna fatan kuma za ku ci gaba da jajircewa wajen shimfiɗuwar kwanciyar hankali a cikin gundumar Magarya. Kuma yana ƙara kira, in ji shugaban gundumar Magarya, ga jami'an tsaro na su kasance kullum a cikin shirin ta kwana domin kare ƙasa da al'ummata da kuma dukiyoyi. Ya ce babu shakka wannan babban bugu ne aka ma 'yan tada zamna tsaye da masu fataucin miyagun ƙwayoyi. Ina fatan za ku ci gaba da gudanar da irin wannan aiki. Ina kuma ƙara gode muku da sunan magabatan ƙasa, musamman ma shugaban ƙasa General Darme Abdurrahman Tchiani da kuma Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine, ministan kuɗi da kuma tattalin arziki, akan wannan nasara da kuka samu. Daga bisani mai martaba sarkin Daura ta Magarya Ibrahim Haruna ya yaba musu, Sannan ya ci gaba da cewa.
Gashi kullum irin kiran da jama'a magabata suke kira a buɗe kunnuwa a yadda idanu. To yau gashi yau abinda mun sani a Magarya yau ya fara abin kenan. Duk abin da ya kewaye ɗaki, wata ran ɗaki zai shiga. Gashi kun gani, wannan duka abu ne na'ura ne na halaka mutane, amma Allah cikin ikonsa da roƙon Allah da ake da malamai da kuma Allah ya sa jami'an nan sun samu sa'a sun kama wannan abubuwa. Ga motar na aka maida ta kamar yan gida, a ce yan dinki ce, amma duk da wannan to dan guri ne aka samu. Gaskiya babu jami'an tsaro kamar yadda kuma préfet ya faɗi. To muna roƙon maman gwamnati a ka jami'an tsaro a sa a wannan gurin insha Allah. Da Allah sa wannan shine na farko, shine na ƙarshe. Allah kale bai mutanen sa'a masu mugun aniya ko dare ko rana ubangi. Kuma insha Allah mu za mu ƙarfafa roƙon Allah kamar yadda aka saba. Muna wa wannan jami'an tsaro gabaki ɗaya, musamman kuma na gidan duwan na Magaria, Allah saka musu alheri.
A ƙarshe muna fatan har kullum Allah ba jami'an tsaronmu nasara da galaba don ganin al'umma ta kwana lahiya ta tashi lahiya a faɗin wannan ƙasa tamu ta Nijar.
To madalla masu kallon mu da sauraron mu, iyakacin abin da sauka kenan a shirin waɗannan labarai na yau. Da fata Allah maɗaukakin sarki zai ci gaba da kare ƙasar nan tamu ya kuma tabbatar mata da zaman lafiya da kwanciyar hankali, arziki da wadata. A nan muka kawo ƙarshen shirin waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah maɗauki ya kai mu, Sidi Abdulrahman Sha'ibu na nan tahi domin karanto muku da waɗansu labaran. Ni kuma a madadin abokan aiki waɗanda suka taya ni gabatar da wannan shiri kamar yadda kuka ji shi, nake fata alheri da ku daga nan sashen Hausa na Télé Sahel. Assalamu alaikum.